Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau za mu dubi jerin jadawalin tawagar 'yan wasa da masu horaswa suke ci gaba da fitarwa bayan duba na tsanaki da muka yi a jiya dangane da jerin ƙungiyoyi da suka fitar jerin jadawalinsu, kama daga ƙasar Ingila, ƙasar Belgium, ƙasar wato Brazil da ma sauran ƙasashe da muka bayyana a jiya. A yau kuwa tuni mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya, wato Luis Enrique, tsohon mai horas da 'yan wasan Barcelona, ya fidda jerin jadawalin 'yan wasa da za su wakilci ƙasar Spaniya a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Babu ɗan wasa Sergio Ramos, duk yunkurin da ya na ganin cewa ya samu kansa cikin ƙoshin lafiya kuma ya taka leda a ƙungiyar ta ƙasar Spaniya a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Kazalika kuwa a cikin tawagar, kamar yadda kake kallo a daidai wannan lokaci, akwai 'yan wasa da suka haɗa da Pau Torres, Eric Garcia, kana gani 'yan wasan da ke tsaron baya, Dani Carvajal na Real Madrid, Eric Laporte na Manchester City, Sergio Busquets na ƙungiyar ta Manchester City, Rodri na wato Manchester City da kuma Koke ɗan wasan Atletico Madrid, sai Gavi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Akwai ɗan wasa Marco Asensio na Real Madrid, sai ɗan wasa Alvaro Morata, Ansu Fati, Ferran Torres da kuma Dani Olmo, wanda dukkaninsu sun kasance a cikin wannan tawaga. Babu Sergio Ramos, babu Thiago Alcantara, kazalika babu ɗan wasa mai tsaron ragar Manchester United David De Gea a cikin wannan tawaga gabaki ɗaya. Matsala na da tawagar ƙasar Spaniya daidai wannan lokaci shine babu 'yan wasa ƙwararru a ɓangaren 'yan wasan da suke zira ƙwallo a gaba. In ka kalli tsakiyar fili, akwai 'yan wasa irin su Koke, irin su Sergio Busquets, wanda za su ba su abin da suke buƙata saboda wannan ƙwarewa da gogewa. Amma sai dai a ɓangaren gaba, 'yan wasa kamar da lissafo su Ansu Fati, dukkanin su matasa ne. Ferran Torres duka matasa ne, duk da cewar ɗan wasan yana taka rawar gani a duk lokacin da yake taka leda a ƙungiyar ta wato ƙasar Spaniya a daidai wannan gaba. Matsala na da tawagar ƙasar Spaniya kenan, babu 'yan wasa gogaggu da suke zira ƙwallo a ɓangaren gaba. Amma za mu jira mu ga shirin wannan mai horaswa Luis Enrique, tsohon mai horas da 'yan wasan Barcelona, a daidai wannan lokaci a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Mu tsallake jadawalin ta ƙasar Spaniya kuwa mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal, duba da irin wato kai kawo da aka yi ta yi dangane da ɗan wasa Sadio Mane. A halin yanzu dai ya tabbata cewar Sadio Mane ya kasance a cikin jerin jadawalin 'yan wasa da za su wakilci ƙasar wato Senegal a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Sadio Mane da yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da aka lissafa fitattu tare da 'yan wasa irin su Kalidou Koulibaly. Kazalika akwai ɗan wasan da suka haɗa da wato ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton Idrissa Gana Gueye, kamar yadda kake gani, Ismaila Sarr, Edouard Mendy mai tsaron raga shi ma yana ciki, wanda dukkaninsu za su wakilci ƙasar ta wato ƙasar wato Senegal ɗin kenan gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, kamar yadda mai horas da 'yan wasan ƙasar Aliou Cisse ya bayyana. Tabbas babban gudumawa Sadio Mane zai ba su, duba da cewar shine ɗan wasan da ya fice a wato wasannin gasar cin kofin nahiyar Afirka da kuma wasan da suka fafata na ganin sun samu tikitin fafata gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ma gabaki ɗaya, inda ɗan wasa Sadio Mane a daidai wannan lokaci aka bayyana cewar zai taka wannan lida a karawar da za su yi a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da sauran ƙasashe. Na ji daɗin dawowar ɗan wasa Sadio Mane, duba da cewar ƙasar Senegal tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da san sanya ido akai a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, duba da cewar kusan ita ne zamu iya cewar za ta wakilci nahiyar Afirka, duba da cewar gwarzon ɗan wasan nahiyar Afirka yana cikin tawagar, ga kuma gasar cin kofin ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka yana hannun ƙungiyar. Kaga kuwa dole mu yi tsammanin rawa ta musamman daga wannan ƙungiya ta ƙasar Senegal. Kazalika kuwa ƙasar Portugal, tuni dai dan wasa Cristiano Ronaldo ya kasance kan gaba a cikin jerin jadawalin 'yan wasa da mai horaswa ya fidda wanda za su wakilci ƙasar ta wato Portugal a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Akwai 'yan wasa da suka fito daga birnin Manchester da dama da suka hada da shi karan kansa Cristiano Ronaldo, dan wasa Bruno Fernandes na Manchester United da Diogo Dalot a Manchester United, ga dan wasa wato na Manchester City shi ma Bernardo Silva, Ruben Dias da Cancelo, wato Joao Cancelo kenan na Manchester City, dukkaninsu sun kasance a cikin wannan tawaga kamar yadda kake gani. Cristiano Ronaldo dai karo na biyar kenan a jere a tarihi zai fafata gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya wa ƙasar Portugal, kuma da yiwuwar wannan shine karo na ƙarshe da Cristiano Ronaldo zai wakilci ƙasar tasa ta haihuwa a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Za mu jira mu gani rawar da Ronaldo zai taka watakila gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na ƙarshe da zai sanya rigar ƙasar Portugal a wuyansa don ganin ya taka mata leda. Kazalika kuwa idan muka tsallake waɗannan jerin jadawali mu duba ƙasar Uruguay, inda ƙasar Uruguay ɗin ma dai tuni aka sanya sunan ɗan wasa Federico Valverde na Real Madrid, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan wasa. Diego Godin kamar da kake gani shi ma ya dawo. Ronald Araujo duk da rauni da ya samu shi ma an saka shi a cikin wannan tawaga. Lucas Torreira tsohon ɗan wasan Arsenal, Rodrigo Bentancur, 'yan wasan gaba kwa Luis Suarez, Edinson Cavani da Darwin Nunez.
Akwai ɗiban 'yan kallo a wannan ɓangare na 'yan wasan gaba, don akwai ƙwallaye da za a zira a cikin wannan tawaga ta ƙasar wato Uruguay kenan. Jadawalin kungiyoyi da suka fidda jerin 'yan wasa da za su fafata musu gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Mu dangana jerin wasanni da za a fafata ƙarshen wannan mako, a yayin da ake ban kwana da gasannin daban-daban, inda za a dangana wato fafata wasannin ƙwallon kafa ta duniya. Tuni dai a gasar La Liga a karkare wasanni, yayin da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kuwa Manchester City ne za ta fara fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Kuma tuni mai horas da 'yan wasan Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewar ƙungiyar sa za ta tafi wannan hutu akan ganiyar ta kuma ta samu nasara a wasan ƙarshe, yayin da ya bayyana cewar dan wasa Erling Braut Haaland na ƙungiyar ta Manchester City za a gwada lafiyarsa a atisaye da za su yi na ƙarshe a yammacin Juma'a don ganin cewar an tabbatar da cewar zai fafata wannan wasa ko kuwa. Erling Braut Haaland ya fara samun matsalar raunuka yayin da ya rasa wasu 'yan wasanni a baya-bayan nan, amma hakan bai hana shi dawowa ya zira ƙwallo ƙungiyar ta Manchester City a karawar da ta da Fulham ba, kuma ya ba wato zaman benci a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a tsakiyar mako. Thomas Frank mai horas da 'yan wasan Brentford ya bayyana cewar zai kara ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda ita ce ƙungiyar da tafi ba kowace ƙungiya ƙalubale a duniyar ƙwallon kafa. Za mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance a wannan karawa ƙarfe 1:30 a ranar Asabar. Kazalika ma dai Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton za su kara a wato ƙarfe 4 a ranar Asabar din, inda Liverpool din wacce take ƙoƙarin farfadowa bayan ƙalubale ta fuskanta a wannan kakar za ta yi yunkuri don ganin cewar ita ma ta karkare akan ganiyarta, yayin da take da jerin 'yan wasa irin su Luis Diaz, Diogo Jota da dai sauransu waɗanda suke fama da rauni. Za mu jira mu ga yacce wannan kara ma zai gudana tsakanin ƙungiyar ta Liverpool da ke mataki na 8 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton da ke mataki na 18. Kazalika kuwa akwai kara tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Newcastle United. Wannan kara za a ɗebi 'yan kallo. Chelsea a wasanni uku da suka gabata ta sha kashi. Brighton ta doke ta, Arsenal ta doke ta, Manchester City ta doke ta. Ga Newcastle United wacce take kan ganiyanta a daidai wannan lokaci, ko shakka babu dukkan mu mun sani, kuma za ta kara da Chelsea. Akwai ɗiban 'yan kallo a wannan kara, kuma ina ganin wannan kara ya zo a lokacin da ya dace wa ƙungiyar ta Newcastle, amma sai dai a'a wa Chelsea duba da irin ƙalubalen da take fuskanta. Arsenal za ta yi tattaki zuwa filin wasa na wato Wolves, inda za ta barje gumi tsakaninsu, yayin da Arsenal ɗin kuma duk a wannan mako za ta fafata wasa bayan Manchester City, duba da cewar ƙungiyar ta Arsenal ita ce a saman teburin, har kuma Manchester City ta samu nasara za ta kaɗo ta daga wannan mataki. Sai wasan ƙarshe Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Fulham a ranar Lahadi, bayan nasarar da Manchester United din ta samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, wanda wannan za a iya cewar ɗaukan fansa ne kawai bayan duka da ta sha a wato karawar da suka yi tsakaninsu da ƙungiyar ta Aston Villa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan wasa dai gabaki ɗaya tattaunawa da Erik ten Hag da manema labarai, wannan tattaunawa gabaki ɗaya Cristiano Ronaldo ne ma mai shi, duba da cewar ɗan wasan ya rasa wannan kara, amma sai dai Ten Hag ya bayyana cewar da yiwuwar Ronaldo zai iya dawowa cikin ƙoshin lafiya don ya kara a wasan da Manchester United din za ta yi da Fulham kafin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Kazalika Ten Hag ya bayyana cewar Anthony Martial dan wasa ne wanda yake buƙatar sa ƙungiyar ta Manchester United, duba da cewar dawowansa a ranar Alhamis shi ma ya taɓa zari a wannan kara. Ga kuma Bruno Fernandes wanda a halin yanzu ya tabbatar da amfaninsa a cikin wannan tawaga ta Manchester United. Za mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance a cikin jerin wasanni da za a fafata zagaye na ƙarshe kafin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a harka ta ƙwallon kafa, musamman gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da za a shiga fafata sha daidai wannan lokaci. Nagode.